In dai ka san ka siyi Shiba ba, ka bi ni a cikin wannan bidiyon saboda gudun kada ka samu matsala. Da yiwuwar idan baka tura Binance a Shiba ɗinka zuwa Binance ba, za ka iya ka yi gagarumar asara. Amma assalamu alaikum wa rahmatullah. Bari mu gurin lokaci da fatan kun dace lafiya. Insha Allah a cikin bidiyon nan zan nuna maka ta yadda za ka yi takaddama da ake yau. Sun yi posting a Twitter. Sun yi posting a Twitter, masu Shiba sun ce su san ba san BEP20 ba, su Ethereum suka sani. To yanzu da ƙasar da ake suna nan suna ta famar rigima da su da Binance. To kai ƙoƙari ka antaya dukkan wani Shiba ɗinka da ka siya zuwa mai cikin Binance, saboda ko da zarar an samu matsala cewar lallai BEP20 ba zai karɓa, to kaga cewar a can idan ka je cikin Binance ɗinka, misali bari in je maka misali, in ka je Binance ɗinka shi ba zai taɓa nuna maka cewar a nan gurin wane ne ka siya ba, BEP20 ne ko Ethereum. Kai a nan gurin BEP20 ne ko Ethereum, a nan gurin ba za ka taɓa gane ba. Dole ka je me wajen me za ka ce sending. Misali kaga a nan gurin gashi ina da shi, zan yi withdraw misali, ko kuma zan yi withdraw, ko kuma zan yi withdraw ko kuma zan yi sending. To ba za ki iya gane. Kaga ko da ba ka je wajen deposit, za a ce maka Ethereum ko BEP20. To an dai ka riga kana da shi a cikin nan gurin, ba za ka iya ka samu wannan matsalar ba insha Allahu, ko da an riga da an ce ba da BEP20 nan ba ta tabbata, saboda a yau suka yi posting a cikin Twitter page nasu cewar ba su yarda da me duk wani network ba, ma'ana irin su ko da akwai Polygon da akwai irin su Ethereum, sorry, akwai irin su BEP20, BEP2 da kuma irin su Solo da irin su TRC, duka ba su da wannan ba. To ko da ba a samu wayannan ba ko, to insha Allah kai ka riga da ka me ka shige ka tsallake. To kuma ka duba a nan gurin gashi suna baka me, kaga ana ce maka "Please note that not Ethereum contract address." Wallahi kai ƙoƙari ka tura shi cikin Binance, ko da baka da ita verification, ka nemi wanda ya verify, ma'ana tunda a lissafi ne ka san kwano ne naka, ka tura shi a ciki. To ko ka bi ni a cikin bidiyon nan ka ga ya zan yi na kwashe nawa na kai shi ina, na kai shi cikin wannan ainihin Binance. Kada kai wasa, saboda me? Wannan coin da kake gani ya riga da ya karɓa a duniya. Da haka ka bi ni a cikin wannan bidiyon ka ga ya zan yi na kwashe nawa na kai shi cikin Binance yanzu yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da lokaci da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK wani hannun engineering Arewa Computer. Insha Allahu da akwai babban bayani, duk wanda yake hold up na mai na Shiba, lalle ya gaugawa tura shi cikin Binance. Abin da yake faruwa a nan shine ba za a yi ainihin wasu abubuwa guda uku ko guda huɗu da zan nuna maka a cikin bidiyon nan. Lalle kawai ka bi ni a cikin bidiyon nan ka ga me zan nuna maka. Abin da nake so nuna maka a cikin bidiyon nan suna da matuƙar amfani duk wanda ya riga da ya hold up na Shiba. Wato Shiba an riga da an canja masa, za a canja masa contract address, sannan kuma ana da buƙatar cewar Shiba insha Allahu zai ba da abin da ake da buƙata. To amma fa in kana so, lalle ka ƙoƙari ka canja shi zuwa mai zuwa, ko ka mai da shi cikin Binance, ko kuma ka saida kafin. Amma misali bari in maka wasu abubuwa kamar wanda baka sani ba. Misali bari mu searching Shiba, bari mu searching Shiba a nan. Nan mun zo CoinMarketCap, za mu searching Shiba. So idan ka lura a nan gurin, in ka shiga Shiba da akwai wani za ga wani information da suke sanarwa da mutane. Ka gani, please, ka gani notice, ka ga ana ba da notice, ka ga notice da aka riga aka ba da a nan gurin, ga notice a nan gurin. To lallai kai ƙoƙari ka kwashe Shiba ɗinka ka kai shi Binance, ko kuma ka canja shi ka saida shi zuwa 'yan wasu lokuta za ka iya ka sai shi. Ka bi ni a cikin bidiyo na ga abubuwan da zan yi a cikin wannan bidiyon. In dai ka yi hold up na Shiba, insha Allah sai kai shi. Kafin mu shiga cikin bidiyon nan ba, muna roƙonka da wanda ya zo ainihin wannan channel tamu ya ƙoƙari mana subscribing, sannan mana share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wato liking da kuke bidiyo yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa. Lallai ka kasance da cewa in dai ka yi hold up na Shiba, to kai ƙoƙari ka tura shi cikin Binance. Me dalili? Idan ka lura a nan gurin, in ka shigo Trust Wallet ɗinka, sau tari zaka ga ai za ga Shiba ya koma Binance page. Bari mu shiga wani wallet wanda ba mu da Shiba a ciki, misali ka gani. Bari mu shiga wannan wallet misali. So da za mu yi searching Shiba a nan gurin, ka gan shi a nan gurin, ka ga zama a Binance page Shiba. To tun a lokacin da aka riga da aka wannan ba, Shiba ya karɓuwar cewar ana da yaƙinin ainihin Binance za su, sorry, Binance za su karɓi Shiba. So idan ka lura a nan gurin, ga wani takaitaccen turanci da maka a nan gurin ba, aka ce ma "Please notice that the notice," ka gane, ETH, ma'ana ana nufin Ethereum contract address, ka gane, on this page a ya riga zai canja. To lallai kai gaggawa ka kwashe Shiba ɗinka daga nan inda ka san shi Ka kai shi cikin Trust Wallet, a sorry, ka kai shi cikin Binance naka. Misali, ka ga nan gurin na shigo da shi nan gurin, misali na shiga. So bari mu je in je wallet ɗina. So bari mu je inda Shiba nan, je spot, ma'ana inda zan zo ga ainihin su dukan ainihin coin da nake hold up. In ka lura a nan gurin, ga akwai inda nake da Shiba. To ina so in yi depositing ne. Misali zan ce depositing. So kai ƙoƙari ka kawo shi cikin nan Binance ko kuma ka sai da shi zuwa in an riga an gama wannan abun, saboda kaga an rubuta maka notice. To kai ƙoƙari ko ka canja shi zuwa BEP20, a sorry, Ethereum. Amma kuma Ethereum, gaskiya Ethereum sai a hankali, wannan gas fee nasu yayi yawa. So abin da za ka yi a nan gurin, in ka zo kawai kana so kai depositing, so sai ka ƙoƙari ka kwafi a wallet address ɗinka yadda ka sani dai kana yi. Sai ka je ka copy, misali sai ka copy shi. BEP20 muke da shi, ka gan shi a nan, muna da BEP20 Smart Chain. To mu Smart Chain muke da shi, za mu iya kwafa. Mu kwafe shi, sai mu zo mu je mu turo shi nan gurin. Za mu je Trust Wallet insha Allah, za mu zo mu kwafa wallet address namu. Ga BEP20 namu da muke da shi, sai mu danna mun yi copy, sai mu koma Trust Wallet ɗinmu mu kwashe shi mu dawo da shi mai cikin Binance, saboda in dai ba kwashe shi ka dawo da shi cikin Binance ba, da akwai ƙura. Saboda me? A nan gurin ko da an riga an samu wani contract address, an riga an yi burning, an canja wani abu, ba wani damuwa bane. Insha Allah komai naka zai zo daidai. Sai ka zo ka ce sending. Misali zan zo in ce sending, ina so in yi sending, sai in fast yadda dai ake sending da ka sani. So ina so in sa na $22, misali 22, misali na son sa na $22 a nan gurin. Kaga kamar nan gurin na son sa na $22. So kaga kawai sai zan ce continue. Insha Allah zan tura shi cikin mai Binance na. To lalle ka kasance da cewar lalle ka yi ƙoƙari ka tura wannan coin naka cikin Binance, saboda za a iya a yi canjin contract address. Saboda idan an canjin contract address ka bar shi a nan ba a cikin Binance ba, za a iya samun matsala. Lalle in kai hold off, kai ƙoƙari ka cire coin ɗinka na smart, sorry, na Shiba zuwa mai Binance. Dan haka na kamo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kana da abokanai, kai ƙoƙari kai sharing ɗin wannan bidiyon, saboda su ma su yi ƙoƙari su sharing wa abokanansu, dan saboda kowa ya amfana. Dan haka nake cewa sai ka ji mu a wani bidiyon. Sannan bidiyon mu da muke so mu nuna muku za ku siyo a coin da ATM naku wanda kuka yi na online na virtual card, ku jira mu insha Allah, da akwai site wajen bakwai ko 10 za mu kawo muku, ta yadda muka samu a nan ba katin ka zai yi a nan gurin insha Allah. Arewa Computer sign out.